اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 2 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Alhamdulillahi, an gama littafi Iksir a goron sallah kaɗan-kaɗan. Wannan jikon kuma ga mu a cikin wani littafi, shi kuma talhisi ne na Ashifa. Mun sha labarin Ashifan nan, mun sha jin Ashifan nan. Allah ta'ala bai kaddara mun biyo ciki da karantawa ba. Sai mun tashi kaman za mu sa, kaman za mu sa kaddara. To Allah ya sa dai wani bawa daga cikin bayin Allah ya dunkule Ashifan, ya rego abin da ke ciki. Ba mu sani ba ko Allah zai kaddara kaman yadda da muka karanta Iksir ya sa sai muka shigo Madarijus Salikin. To kuma ana ɗan dai fahimta abin da ake fahimta, a tsallake inda ya gagara. Da abi dai a haka a ɗan koyi abin da za a iya koyo daidai gurgudu. To wannan karo sai Allah ya kaddaro mana za mu wani talhisi na Ashifa, wanda mai suna Khalisul Wafa. Ainihin me za a ce masa? A ce masa cikakken rairaya, ma'ana abin nan, cikakkiyar rairaya, tunda rairayo shi aka yi ɗaya bayan ɗaya a cikin mai yake da suna abin da ya gabata. Na mana suna ne wancan ya fitowa. Tun da wa khal cikakkiyar rairaya, rairayowa aka rairayo, a rairayo, a rairayo, a rairayo abin da ke ciki manya-manya masu mahimmanci, masu mahimmanci a ɗaɗɗako. Shi ne ya ce cikakken rairaya, Khalisul Wafa fi Iktisari Shifa, cikakkiyar rairaya na littafin Ashifa, ma'ana waraka, bi ta'arifi haƙoƙil Mustafa, ainihin da fassara haƙoƙin Mustafa sallallahu alaihi wasallama, wanda muna ta maganan haƙoƙin annabin nan, haƙoƙin annabin nan, haƙoƙin annabin nan. La'alla dai za mu kalace abin da za mu kalata a nan sosai. Littafin na babban mutumin nan lil Qadi Iyad. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji ƙanshi, ya saka masa da alheri irin hidiman da yi wa addinin Musulunci. Inda kuma aka yi kuskure, Allah ka gafarta masa. Nokun masu karantawa, abinda muka karanta daidai to Allah ka ba mu ladansa, inda muka yi kurakurai a karantawan Allah ka yafe mana. Ba mai da niyya ba, ba a sani ba, kuma sannan masu sanin ba su tashi za su yi ba, da za su yi mu da mun huta. To an taru an yi dankan, to ko da tunda an yi dankan ko kuma tashi mu yi. Mu gani kurakuran da ake ciki, wanda ita ta littafin ya dunkule shi shine a doktor ko Aqil ibn Salim Ash-Shamri, udu hay'ati tadrisi, wakili ne na koyarwa a Jami'atil Mujamma'a. To wannan shi ne a taƙaice bangon littafin ɗin. A daidai wannan lokaci bara, ina ga wannan ne, bari in faɗo maganan kila za ku tuna, aka yi mana wata nasiha. An faɗi gaskiya, amma fa ni dai na kusa sumewa shekarar guda. Allah na tafi na jin wanda ya mana nasiha nan gaskiya ya faɗi. Sai dai ban sani ba, Allah ya sa yau ma ina nan. Amma akwai Abu Nusai ba a ciki, shi ko ban gan shi ba. Ko yana wani kwanan da inda duniya ta jefa shi a wani kwanan. Nasihar ita ce na cewar mutane a ainihin masallacin nan ana tuhuntar mu ko ana zargin mu, kai ba zargi ne ba, gaskiya ne muna aikata ba.
Ba ma sallah a nitse. Ba ma yin sallah a nitse. Sallolin da muke muna yin baragada. Kuma ba shi kaɗai ya faɗi ba, wallahi ya faɗi ne tsakaninsa da Allah don mu gyara. Da wanda kafin shi wallahi wasu sun sha gaya mu. To saboda haka ma mu dan Allah, dan Allah, dan Allah, ku taru mu gyara ƴan uwanmu ma na mu kawo mana gyara. Ce sallar da muke ana yin ta da yadda ya kamata, daidai gwargwado dai shi ma ɗan abin da ya sani ana yin yadda ya kamata. Amma ce shi da ita shi ya ƙwaro ta ce duk duniya ba mai ɓanna irin ku. Na ce gaskiya ne. Yin sujada da liman, yin ruku'i da liman, yin wane ne da liman. Na ce kai, ya maza ce musamman sahun farkon nan, in ba ku manta ba kun tuna? Eh? Eh? Eh?
Haka ne kake sallar sululu muke ba.
Eh, banda kabbara, su yi tare da ruku'u da liman, ɗagawa da liman. Har ina jin abu na sai wani ce ya sallar yankin kino. Amma dai na ga masallatai su ma irin ta musu ke. Ko baki faɗi ne ba, mun yi kuskure amma kusan duka ake yi. Yin ruku'u da liman ɗin, ɗagawa da liman ɗin. Amma mu mun gano tabbas haka muke, kuma abun nan da muke yinsa ba daidai ba ne ba. Da haka haka ce musamman ya sahun gaba. Ko ba nan aka dinga jaddada maganan ba. Sai da na yi masa tsawa na ce kai, gaskiyar ka ta yi yawa. Gaskiya tana yawa. Ya ce to ka faɗi gaskiya ta yi yawa. Kamar in ce masa ne ka bari in Allah da nan da baɗi. Ka bani nan da baɗi, ba kai ne farko ba da tunatar da mu. Ka tunatar da mu kuma tabbas na san maganan ɗin, na yi ta, na yi ta da har na gaji ma na cire ma abin da to amma kun san ta dawo zuciya ta yanzu. Wannan yasa ka ga bana na ƙi shiga tarawihi ma daga ciki. Bari in sallah a san farkon nan ga yadda ake ruku'un nan. Ta kaga misali yanzu da magariban nan ba fa za ka ce wa mutane rabbana walakal hamdu sai liman ya gama tsayawa. A za ka fara ne daga ruku'u, daga kana cikin ruku'u za ka fara Allahumma rabbana walakal hamdu. Daga ina? Bari in duba wane ne zai mana daga ruku'u. Tun da kullum ko wai mai irin muryar nan banda sahun gaba banda kai muryar ka ziririya ce. Oh, ina ba shi kawai ba za a yi da igala ba.
Ga wanda irin nan ba.
Eh? To ba za a yi da shi ba yau. So ike in an ce ga wanda ya ce to kai kai to an ki an gano. Yau wanda zai mana mutumi na kai za ka yi bayan igala. An wanda kake waje mai rawani duk tsake ka kai kaɗai da mai rawani. Miƙe tsaye. To kana ruku'u, kaddara kana ruku'u, yi ruku'i. To daga nan zaka ce me? Rabb al eh
Allahumma rabbana wa lak.
A aya ruku kuma ka kare. Saboda yana tsoro. Yana tsoro ka ce bai daidai ba shi ba. Kuma ya je yi ba daidai ba. Kana aiki kana yi. Sake. An ce sami Allahu liman hamidahu daga.
Allahumma rabbana wa lak.
In ai daidai. To kaga yanzu an yi daidai, in aka je sallah ba a iya yin shi. Ba a iya yin shi. Liman ɗin nan in an yi kada tsoron kada a ce liman ku yi tare ce assalamu alaikum, me yasa za ka yi sallah tare da ni? Ni zauna a unguwa. Kaga ba abun nan sai a yi shiru, ana ɗagawa shi ma yana ɗagawa. Idan liman ya gaba Allahumma sami Allahumma sami Allahu liman hamidahu, daga tsaye ne zai ce rabbana wa lakal hamd. Ya zaɓi ma ya zaɓi gajere. Bayan ya samu lugudin suna biyu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, daga ruku'i a tsaye ne zai yi Allahumma rabbana wa lakal hamdu.
Sannan wancan magana ɗin mun samu wata guda ana training ɗin wannan. Idan misalin aka ce liman ba yadda za a yi ka yi sallah ba ka kallon liman. Domin idan ka yi sallah ba ka kallon ayyukan liman, kai ba ka yi sallah kai kaɗai ba, kai kuma ba ka yi sallah da liman ba. Haka Abdullahi dan Umar ya ce. Don haka da yake babba ne shi, amr bil ma'ruf hukuma hukuma ce, kusan an gabatar masa ya zama halifa sau kaza yake yadda. Sai shimfiɗa mutum duka. Jije tafi ka sake sallah. Ba ka yi sallah kai kaɗai ba, ba ka yi sallah da liman ba. Koyi ba yadda za a yi kai koyi da mutum ba ka kallon shi. Kai koyi da mutum ba ka kallon shi bai yiwa. Yara da ma'aikata ba yadda za a yi kai koyi da coach ɗinka ba ka kallon shi. Je nan ina gaya wa wani jami'i haka sai da jikin sai kaɗa. Ya ce haka ne, ce haka ne. Ya ce wallahi ka kuskura ka jefa kafa kafin coach ɗinka sai an ladabtar da kai, sai an maka ligis. To ka duba mu masu aikin Allah bai kamata mu bi wannan ka'idar ba. Mutumin nan gaskiya ya faɗi, ya rufe ido ya gaya mana gaskiya. Wai ina ma nan ko kila ma bari nuna shi. Ai ba laifi kai ba. Na nan kwanan ne. Na nan kwanan ne. Don haka nan za a yi aiki a yi ta da mun samu wurin wata guda ga dai mun yi abin da muke iyawa. Zalika babbalaguna min ilmi, duk abin da ya kamata dai iya ne dai abin da na sani na faɗa muku. Iya dubara da zan iya ba ku formula da yadda za ku yi sallah a bayan liman na faɗa muku. Na baya sai su koyi da na gaba. Shi isa ake zaɓen na gaban nan masu bin ka'ida, tsaye kuke kuna kallon liman. Idza raka, lura fi'li madi. In yi ruku'u ya gama, fa antum farka'u. Maganan bai batta haka ba, ɗaya ruwaya aka ce fala tarka'u hatta yarka'a. To me isa a addini sai mu saki jiki a haka Allah Allah? Ai nan ne inda ake Allahu akbar da tadabburi bi huduril qalbi. Allah fa kake kira. Ko Muhammad Awwal gada yanzu zan kira shi ina kallon idonsa, ban ce masa awalu a ya gama ya ce Muhammad Awwal, balle ubangijin mu dole mu kira shi da dace Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Kana tsaye to lokacin sai ka kai limamin ku sai i tafi tare da ku kuma Allahumma rabbana wa lakal hamdu su kai tare. To tambayan shekara guda kenan, ba ku tambaya ce ba ma ba aiki shekara guda kenan inda ake lubaibaita aiki ɗin, amma ba mun shi bana bana yana ce to yanzu abin da za a yi na bari. Daga cikin fa'idoji ba wannan ne kaɗai dalili ba, don haka ne wannan ciki in za ka kwata bisa riƙe ka. Haka za ka rukura liman ido, in ya tafi ya je ƙasa biyo shi, in ya kai ruku'u biyo shi, kai hatta mu ma mu na sahun gaba muna ga ɗagawarsa. Eh, muna kallon ɗagawarsa, ba sauti za ka hara ba, ba motsi za ka kalla ba. In ya fara motsi ku motsa, ba haka aka ce ba, sai ya gama motsinsa sannan da mu masu bin sa mu motsa. Sai ya gama motsinsa, motsinsa ruku'i, motsinsa sujada, motsinsa ɗagawa, motsinsa, motsinsa. Ba mu fara motsawa har sai limaminmu ya gama motsi. Sallan nan kun sani sai dai a maimaita, za ku yi mamakin kalman muna fasa rai ne za a biya mu. Ko?
To za a biya mu in ba mai daidai ba? Ba za a biya mu ba. To saboda kana wancan wanda suka gaya mana wannan tambaya, gaskiya Allah ya saka musu da alheri, a yanzu ya rage namu. Ko lokacin da muka na samu sahun farko sosai yadda ya kamata a Ramadana, amma sai na waye gari in kauce akwatin Kabiru can kafin mu yi komai sun riga mu, suna kallon mu nan. To idan zuciyarka ba tsakakkiya ce ba, na can ya yi sujjadar ruku'u kafin ka akai ba sai ka bi shi ba. To wancan kake bi? Yasa in sahun farko bai gyaru ba, za a gyaru ba. Tun da bayan yadda za a ce maka a ainihin kai kana son ka bi liman, kila saho na biyu kana hangen liman, liman na can, sai ka tsaya tsaye sai sahun farko, abu na sahun farko su riga ka sanyi. To kaga ba wanda za ka yi koyi da shi. Don haka jama'a, dan Allah, dan Allah, dan Allah, mu sa kai mu riƙe wannan matsala. Ba wai ba mu santa ba, mun sa ba wanda bai san cewar ba ka ruku'u sai liman ya yi ruku'u, ko ya gane wannan. To amma a aikace ba haka muke ba. Ruku'u nan tare da shi za mu yi, sai mun gama ruku'u tare da shi, kuma a ciki shi ya tafi da Allahu akbar, mu kuma a cikin ruku'u muke Allahu akbar, ko mu gutsire Allahu akbar din. Ba put kada a yi shi put, cikakke ake, ana da dama. Ko liman ne da ba zai ba mu lokacin da za mu yi ruku'i da menene ba, a gaskiya ya kamata mu dakatar da shi. Ai kaga yan tarawihi na so in sarƙa da su, na ga ilimi ne zai yawa. Na kuma lokacin da yanzu ga lokaci a kare duk su cinye lokacin su, in sun tashi su dinga mana shi Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar. Ko kun sha bana, Allah ya kai mu baɗi, baɗi za a bi ne, kowanne za a bi a tantance. In kuma na mutu ga garin ku nan, kuma sai ku ci gaba da yi daidai gwargwadon iyawa. Kada wani mutum ya zo ya ce kai shekara na muna sallah ba za a ce mana ba daidai, saboda Allah a yi zube ban ƙwarya daidai muke. Hadisin za mu ɗauko. Ana cikin abun nan ma da ya ce an ce ku yi wani idan limamin ku yi ruku'i to ku yi ruku'i, kada ku yi ruku'i har sai ya yi. Zai yi ba makalan shi? Ba za mu kintaci motsinsa ba. In limamin ku ya motsa ku motsa, kada ku motsa sai ya motsa, kaga tare tare za a ita tafiya. Ga maganan wancan ba kullum abun da muke magana mu samu mai dan cikakke cikakke cikakke, ba za mu zauna mu ce to a galibanin so fiqh suna kawo maka ne abun da sallah za ta ɓaci, mu ko muna son abun da sallah za ta zama cikakkiya ne, ko ba haka ba? Rukunai suke bi, rukunai suke bi, farillai, sunnar da ta zama mai ƙarfi, wane ne haka suke bi, sauran abun da ya zama takmilatu, takmil cikawa ne, menene sai ga su ɗan kawo da kai daga gare shi. Saboda aikin su wajibai su zauna. Alabashe sauran kana da hankali ka ci gaba da gyara aikin ka, ka ci gaba da gyara sauran ayyuka. To mu gaskiya sai an yi zuru zuru, sai an yi giri-giri. Aikin Allah sau da dama haka aka yin sa sama-sama. Har tsakaninmu yadda muke gaida Allah da yadda muke girmama Allah da yadda muke yi kaza wa Allah, wallahi yana da buƙatan sake duba. Tunda da kallo ka san mutum da farraƙi haka, ai kaga ba hudurul qalbi. Kusan bai iya kawo Allah zuciyarsa ba, bai iya kawo Allah gaban shi ba, bai iya yin ka annaka tarahu, bai iya kawo idza in lam takun fa innahu yaraka, bai iya yin fa innahu yaraka ba. Shi da gani za ka ji wallahi wannan dai abin da kai ba kai ka annaka tarahu ba, baka iya kaddara annahu yaraka ba. To saboda haka nan za a ci gaba da yana daidai gurgudu, kuma yana da kyau in an ga wani abu wanda yake dai ba daidai ba ne ba, ana iya abu na ɗin. Amma wannan muni yayi ne, muni yayi, yayi muni, yayi muni.
Kuma ba lokaci ne ba a ba da ba, ana ba da lokaci, amma ba za bai lokacin sai tafi kawai dai kamar dai kal'ada yadda ake tafiya da ita. Ba al'ada ba ce, ba za mu yi ne ka annana narahu. Daidai hasaba in ma ba za mu iya mu yi sallah kamar Allah na kallon mu ba, to mu tsaya mu yi ta mu san Allah fa na kallon mu, mu ba za mu iya ganin shi ba. Sai mu iya yin wannan. Ka san kuwa duk abin da aka ce ma ana kallon ka. Misalin ko da abin nan ɗin da ake cewa an sa kyamara, kyamarar nan ana jin tsoron ta, ko da kai baka ga inda hancinta yake ba, ka san tana nan tana kallo. Dole kai ka annaka taraha. Ka kasa bautan Allah, ka zo kana bautan mutane, duk da wannan ma an yi shi ne saboda ɓarayi, saboda macuta. Kuma ba za a yi amfani da ita ba a galibiya sai ta ɓaci. An yi da kai ka yadda, an yi da kai ka yadda, ka ba da kai ka ce ba za ka yadda ba, kuma an yi cuta a ciki. Sai ce Allah ga wata malam ga kafa nan. Eh, don bai kamata kowane gwada ko kyamarar nan a ce ga wanda ya yi kaza ba, dole ne a ajiye kawai. Dole a ajiye kawai. Tun da akwai abubuwa da za a kalla, wannan kuskure ne na ɗan adam, wannan menene na ɗan adam, ba za a yi kaza ba. Amma ta ɓace ta ɓace kadda abun ya kai ƙarshe ya kai bango, ana yaɗa ƙwace ga fa ga kanan fa. To balle Allah. To yanzu wannan shine tambayan wancan, kaman yadda waccan ma ta ci mana lokaci ko a lokacin har na dinga tankwafe na ce kai to Allah ka bari. Ai dai to ba ka mana nasiha ba, to mun ji. Yanzu za mu gyara in Allah da to shine bayan shekara. Hey, bayan shekara ta kewayo shi da muka kawo abin da muka yi wancan. Yanzu sai mu shiga cikin littafinmu. Eh.
Shi ne gabatar da sallah.
Eh.
Ya samu kafin kabbara sallah ya tunatar da wani da wannan.
Ai sai kai ta yi ba a ji. Yanzu baka taɓa yin nasiha maka tusa yaro ka ce kakka sake kaza, kakka sake kaza, kana juya ba sai aikata mu. Shi isa ake irin wannan gargaɗin ana haɗawa da magiya. Duk cikin kunan in dai daga uba zuwa mai koyarwa za ka tsaya cewa ne bai kamata kai kaza ba, bai kamata kai wa in ma jam'i bai kamata kai kaza ba. Kana juyawa da za ka sake juya sai ka duk abin da kana su ɗin nan motsa ne sun aikata. Ko kai baka taɓa ganin haka ba, taɓa yi maka haka ba? To saboda haka nan wannan magana kullum nakan ce muku ni abin ya shafe ce, sai in zauna ina karta, sai in ɗauka an gane, sai in ɗauka da gaske ana ji, sai in ɗauka da gaske ana fahimta abin da nake faɗi. In na juya sai in ga duk gaba ɗaya ba shi ne ba. In ce to laifi na ne. Eh. Eh? To ga waya ana ta bala'i a kanta. Alhamdulillah da abin nan dai, amma an samu ɗan sauƙi. Amma wannan na sallan nan shine muka tuso a gaba Malam Bello. Mu samu dai tunda wannan a gaban nan namu, duk da ita ma ta shafi Allah, ta shafi ɓangaren Allah. A ce maka kamar yau ana sallah na ke muke ce yanzu ya za a yi muna sallah abun nan kiɗa ƙur'anin shaiɗan ne. To a ce mun zo wurin Allah mu kawo akasin ƙur'aninsa? Yanzu ku yi haƙuri, ba tambaya na buɗe ba. Tambaya ce an sa tun tabara, ita kuma wannan aiki ce, domin in kuka fara tambaya suka fara shigowa sai ya nuna min abin da nake gaya muku ba ku gane ba. Akan wannan da aka duro da tambaya wani ce to abin da nake faɗi ba gane shi ba. To in kun ba haka ba, maimai kawai za ku yi maimai abin da aka faɗi ne. Iyaka yanzu abin da ya rage mana aiki. Sahun baya da sahun kaza da sahun kaza da sahun kaza, kuna kallon abin da ke kallo. Hi isa ake lugude sahun farko ya gyaru. Tunda kada waye gari ana koyi da shirme. Shirme ce ta tadda shirme. Bakin ya ta bakin Hausawa muna ga yaran ne in banza ta kore ofi. Wazani ce ta tarar da mujemu, yaƙin ruwa ya tarar da sakaina. Shi ko ba dole sai na fasarawa. Eh, zani ce kuma ta tarar da mujemu rundunan me yake da suna Ruwa ne ta zo tana yaƙi, sai kuwa ta tadda sakaina a hanya. Masu ku haka za ɗunguma a tafi. Wannan muƙaddima ina ga za mu tsallake ta saboda abun da yawa da sauransu, muna son mu ga abin da za mu figa. Za mu tashi ne wani shafi ne ko ya aka yi ne tarjaman alƙalin. Eh?
Don bayanin sallar.
A bayanin sallah kayan gama ta, ba sallah ake yanzu.
Da zuwa.
A ka riƙe ka ana ce ma ka a ƙara magana kan sallah. Yanzu ni ka ji min wannan ɗin nan, ba yanzu ma ba ka kawo min wani abu daban faɗa ba. Yanzu dai ya za a yi kai ka ji wannan maganan? Eh? To kada in same ka cikin masu ɗagawa kafin lima masu ka tsare min wannan, ban son a ƙara wani abu a kai wanda za mu tashi ba mu riƙe komai ba. Ina ba ta ka fahimta. To tambaya tun bara take, ko a baran mun gane ta. To amma yanzu yaya? Mu ba mutane ya dame mu ba, mu kanmu ya dame mu. Abin da ake wancan masallaci ba shine matsalan ba, mu namu nan. Saboda haka na ana ga shafi da 9 ne ko? Haka waya gani. Tarjumatul qadi Iyad wa durusun tarbawiyatun min hayatihi rahimahullahu. Wannan wani gajeren tarihin alƙalin ne wanda ake ce masa Iyal. Ma wurin mu muka ce Iyal ko alƙali Iyal. Duk wani Bahaushe ya taso akwai wani babban malamin da sunansa Iyal. Alƙali ne, shine wanda ya rubuta Ashifa. Har labari ƙarawa da gishiri ake, al'ada ce, amma dai abun nan sai a ce in dai baka da lafiya aka rubuta maka Ashifa ka sha baka warke ba, dama mutuwa za ka yi. Ko dai ka tashi ko ka ƙara sa wuta. To amma wannan al'ada ce, ba gaskiya ba ne ba. Ya tara wasu aikace-aikacen manzon Allah da ake mana da buƙata mu san su, mu koyi da annabi a kansu. To wannan bawan Allah gajeren tarihinsa wa durusun da wasu darussa da za mu koya. Shi tarihi ba labari ne ba zai zo ita fi haba a mansura. A'a, wannan da aka ba ku labarin don ku yi koyi da shi ne, don a koyi da fa bi hudahu na qatadihi hasaba taqatina. Durus, akwai darussa da za mu samu tarbawiyya na tarbiyya, inda za mu mayar da kanmu masu tarbiyya fi hayatihi, a rayuwarsa rahimahullah. Yau wala rashin tarbiyya ta kai rashin tarbiyya. Dan da gawa ba ka zo da su. Wannan sai an yi jan ido, kuma a masallaci ne, ba dan a masallaci ne ba da ba control. Kai shi gona a ma tsaya nan daga da ai ku ba ku dan yi gaba kaɗan ba, to ai ku kun yi kaza kaza, kai na ce kai. Mamu ne kai? Eh. To ga liman. Da shi za ka koyi, ba wani mamun da aka sa shi aiki a gaban liman. Kada ka ɗauki kanka gwani ne, ba kai ba gwani ba ne ba. A gaban liman kake, gaban liman kake. To ka tabbatar da tsayuwarka ta yi daidai irin ta mutane. Shi ne kawai. Wanda bai tsaya daidai ba liman zai gyaro shi. Amma kai ba za ka leka kamar yanzu misali, ya kun sa akwai wata al'ada tamu. Sai mutum ya haka ko? Can ku ɗan shigo. Ko kuma ka ganin ku a'a can baya ne ko nan ko kuma ku ɗan abun nan aka kaje kaga ga wani wancan ga wani wancan ce eh gaskiya ce kaga ga wani ce wa ya sa ku? Ya dace liman ya daka matsawa. Ya dace liman ya daka matsawa ka san kai ba fa nan kana zaune haka ne ba kurun ba, ba a banza aka sa liman. In ba zan iya control ɗin mutane ba zan ajiye.
A kawo wanda zai iya control ɗin mutane, ya zama an samu discipline, an samu ɗa'a, an samu biyayya a wurin ɗin. A kawo wanda zai iya sarrafa mutane. Ai isa ko da ke yanzu ana zaɓen liman dai ana zaɓen kwalinsa, menene ɗinsa ai, amma hatta shaksiyarsa ai za a samu wanda yara ke cewa ɗan sa Hausa kaɗan dan ana shewa ta shiga da a cewa ka wanda kawai da kallon kura. Za ta ci akuya da kallon kura. To irinsa ne za a sa. Kana kuskura, kana giggiwa, kana faɗin wata kalma gaban shi, ta kira hukunta ka. Mu samu a tsaya, a samu discipline, a samu tsaruwa, a samu kaza. Da saboda kanan dole a samu haka. Ba kowa za a sa liman ba. Dole a samu mai kwarjini, mai haiba. Kafin yi maka magana ma kana ɗarɗar. Amma ba za a zana ko kila saboda ana jin nauyin ka. Idan ka riga ka shigo, liman ya zo, liman ya zo, gaba da komai ya sa sai na shi. Su kuwa inda za ka same su a can inda suna daidaita sahu, ba su suka sa kansu ba. Wancan na kaza, wannan shi liman ya sa su. Da zarar ya ga wani mutum yana yin abin da ba daidai ba, take zai ce, wane, na dakatar da kai daga sai ta sau. Na da ai mutum na muka dakatar ai da yawa ba mu dakatar da su saboda ba ma san su ba. Akwai mutumin da wasa ya riga ya shige shi, ko da ya zo ina daidaita sai dai ya bata. Ana cikin sallah za ka je yara su ce ga wani nan, ga wani nan. Shi kuma in yi je ina zuwa san ta so sai ya samu na ya dan kwala masa, sai su kyalkyale da dariya. Kaga maganan wannan bai dace daidaita sau ba, ya shiga sahu ya sallah, ya shiga sahu ya sallah. Ana son wanda kawai daga ya shigo sahun, tun kafin ma ya zo ce kai kana sahun zaka ji gaban ka ya fara faɗuwa, akwai wani ya shigo sahun nan. Irin su za a sa. Ko an yi sallah an gama da wuya ba za ka same shi cikin jama'a yana dare dare ba. Shi dole mai daidaita sahu, dole ce ta sa aka ciro shi daga inda ciro shi yanzu yake daidaita sahun ne, labudda a samu nitsuwa. To dai ba mu tafi da nisa ba da yawa. Shi alƙadi Iyad huwa Iyad bin Musa bin Iyad bin Amrun. Wannan kakansa nawa kawai shi, sai Musa, sai Iyadu. Dubi da kakan shi ma ake dangana shi kenan. Sunan kakan ma aka ba shi. Abin a oh kakansa da shi da kakansa sunan su ɗaya shi. Iyadu ne ɗan Musa ɗan Iyadu bunu Amru. Ana ba shi kinaya Abul Fadli, ta girmamawa, baban Fadlu. Al-Yahsubi As-Sabti, kabila ce da gari. Al-Garnati, yankin su Al-Andalusi, ɗan ƙasa Andalus. Daga cikin matsayinsa babban, tun da takaicewa aka ce za a yi, Alqadi Al'imamu Al'allama. Ya yi alƙalanci a Andalus, Spain ɗin. Kuma imami ne wanda ake koyi. Kullum in aka ce maka Imamu, wanda ake koyi da abin da yake aikatawa shine Imamu. Waja'alna a'imma. Ma'ana Allah muna roƙon ka sanya mu daga waɗanda ake koyi da su wurin ayyukan alheri. Ka yi aikin alherin, ka yi aikin alheri hatta sa mutane suna koyi da kai. To shi da al'imamu. Ba haka kawai ne zaka zama Imamu ba. A banza wannan sunan na da girma, sunan na da daraja, al'imamu, abun koyi. Dai kaga ba za a zauna ba a irin zamanin nan yanzu shi kenan a zo a zahar ta yi ba liman, a kalli wannan, a kalli wannan, sai a ce kai yaro zo kai mana sallah kaji.
Yaro ne kuma zai muku sallah? Yaro ya muku sallah sai dai zai dan duddungura muku. Ku tsaya inda kuke so, ku yi abin da kuke so, ku yi abin da ga dama cewa a kai babba. Zo kai mana sallah, amma ba yaro ba. Al'allama mai sannai, saninsa ba kaɗan ne ba. Wulida bi Madinati Sabta, an haife shi a birnin Sabata, Sabatatu, fi shahar Sha'aban, shekara 496, shekara 496. Yau tsakanin mu da shi dubu ma ɗari tara da ɗoriya. Ka duba, ba na jiya ne ba. In ka ji wata magana a ciki, kan ka ɗauke ta yau. Mai maganan tun lokacin da yi maganan, in fahimtar shi ne, in aya ne, to dubu ne. Amma shekara wajen 900 da ɗoriya tsakaninmu da shi. Ba littafi ne na 'yan zamani ba. In za ka yi koyi, ka yi koyi daga da magabata tun da kafin duniyar ta jabalbalai. Lidha fa huwa andalusiyyun al-asl, saboda haka mutumin Andalus ne a asalinsa. Thumma intaqala ahluhu ila Madinati Fas. Daga nan iyalansa suka dawo birnin Fas, nan Afirka kenan. Wacce Fas ɗin nan da kake ji zamani kaza an yi kaza, birni ne ya yi zamani da daɗewa. Musulunci tun da safe, tun da wuri ya zo musu. Ya taso daga Andalus ɗin ya dawo Afirka, ko dama ta Afirka ne aka shiga Andalus ai. Wa kana lahum istiqrarun bil Qirawan, suna da zama, sun zauna a birnin Qirawana, can garin inda mai risala aka haife shi dai, ko ya taso, ko da menene ma dai, duk ka faɗi ko me. Ya rahala fi sabilil ilmi kal'ada, ya yi tafiye-tafiye wajen hanyar ilimi ilal Andalus. Kenan sai koma baya je a Andalus ya yi yawon neman ilimi. Sana 590, shekara 509. Ɗaliban lil ilmi. Yawace yawacen da yi ba da kasuwanci ba ne ba. Hai, ba neman dutse ya je ba. Ya je ne gari gari neman ilimi. Kuma ba yawace yawacen kiwo ne ya kai shi gari gari ba. Daga gari kaza, irani a gari kaza, ya yi kaka a wuri kaza, ya yi damina a wuri kaza, ya yi menene, ba yawace ba kiwo ya kai shi waɗannan garuruwa ba, bal neman ilimi ya kai shi. Kaga ya rabu da duniya, ya kama lahira. Fa akhadha bi Qurtuba an majmu'atin anil qalila, an ghairil qalila. Ya yi karatu a Qurtuba, ya karɓi ilimi a birnin Qurtuba daga jama'a ba kaɗan ba min ulama. Wa ajaza lahu ba'dhum, sashin malaman sun bashi ijaza, ma'ana a karatu sun bashi shaida lalle ya iya kaza. Malamai da dama wasu sun bashi shaida, shahada. Sun bantakala ilal mashriqi, daga nan ya nausa yayi gabacin duniya, tunda wancan yamma yamma ne. Fa akhadha amma jama'a, nan ma yayi karatu daga jama'a ukhra min al ulama. Wa qad ijtama'a lahu min ash-shuyukh, malamai sun tata ijtama'a min ash-shuyukh lahu, yayi malamai da yawa, shek wane, shek wane, shek wane. Kaga baya daga cikin masu cewa ni ban da malami. Mai wannan abu ni ne kaɗai ba Allah ya fara ganar da shi kaza. Shi kon Allah wannan mutum wa'ayi ke da ainihin baina man sami'a minhu, tsakanin mutumin da ya zauna ya karatu a wurinsa, ya ji da kunnensa, wa baina man ajaza lahu, da tsakanin wanda ya ba shi izinin karantar da littattafansa.
Wajen malami dai ya jaza lahu mi'atu shaykhin. Man aje wanda ya bashi certificate, takardar shaida, ida da shaida kusan 100. Zan koma baya. Wa qad ko ijtama'a lahu min ash-shuyukh baina man sami'a minhu wa baina man ajaza lahu, da tsakanin wanda ya masa ijaza mi'atu shaykh. Fasara imamun, nan ya zamo abun koyi, Imamu waqatihi fil hadisi wa ulumihi wa tafsir wa ulumihi, da ulumul hadisi. Wa kana faqihan usuliyan, masanin fiqhu ne, masanin usul. In ana magana yanzu sai ka ga mutum na kasa ma bambance tsakanin fiqhu da usulu. Sunan ilimi ne ba. Kamar misali ne ka ce mutumin nan malamin hadisi dai malamin Qur'ani, sai ka ce to menene bambancin Qur'ani da hadisi? Malamin tafi da nisa. To usulu haka suke, usulu daban, hadithu daban, ulumu kenan. Haka nan usulul fiqhi daban, fiqhun daban. Wanda babu yadda za a yi kasan shi sai ka tsaya ka karanta shi. Dole sai dai da littafi. Lacca ba a iya maka lacca a laccance ka gane bambancin usulul fiqhi da fiqhu, ko ka gane usulul hadisi da hadisi. Lacca bai baka wannan, sai dai ka zauna. In ku ba haka ba, ka nemi ilimin aiki. Aliman bin nahwi, masani da a nahwu wal lugha wa kalamil arab wa ayyamahum wa ansabahum. Haka yaƙe-yaƙe su ne ayyama su an saba nasabobin wannan ƙabila daga kaza take, wannan ƙabila daga kaza take, wannan ƙabila daga kaza take, malam wani ɗan ƙabila kaza ne, nasab. Ya Imamu Iyad ko Qadi Iyad basiran bil ahkam, masani ne na hukunce hukunce. Wa kana saburan haliman, abuna da ke wani wahala, mai haƙuri ne, kuma mutumin nan yana da jinkirtawa, gashi an cuce shi sai ya ƙyale. Jamila da ishra, yana da daɗin mu'amala. Jawadan, mutum ne mai kyauta. Samahan, mai kawar da kai. Kathirar sadaka, mai yawan sadaka. To kaga ai a kaga a tarihinsa akwai durus ko ina topic din, ka cire tarjumatul qadi Iyad, sai mai wa durusun tarbawiyya. Duk mutumin da ya zama haka sai ya zama karɓaɓɓe, maganarsa karɓaɓɓa. Da uban alal amali, mai aiki da ya tukuru. Ke aiki ba ana aikin rana ɗaya ba da ba ce rana ɗaya ko da kwai da dutse za a karatu ai ku yi shirme. A dinga yi a kai labari, aiki tuto ba maganan hutu. Hutu sai an mutu. La'alla a huta, la'alla a shiga. Hey, amma wannan rana ba maganan hutu, ba maganan hutun sallah. Hutun sallah dole sai a san usulubin da za a canza shi. Ai kaga muka ce to yanzu maimakon hutun sallah ko zo ga goron sallah. No? Goron sallah ya kamata ya fi sauran karatu kuma yawa shi. Wasu ma goron sallah suke kwararowa suke shigowa, maganan gaisuwa, maganan menene, an yi ido da ido. Kaga yanzu ai ka ji ni, ka ganni, ai ka san na yi sallah lafiya. Fudulu ne yanzu ka biyo da assalamu alaikum, an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita ban ce ka ga ka je ka yabo yi. Tafi ɗakin ka can, tafi masallacin ka can, tafi inda kake kiyamun laili, ka yi wa algarkawi du'a'i inda da gaske ne. Amma wannan wajen mu zauna muna gaishe gaishe, ƙarshen ta sai mun zagi wani. Yana ɗan adawa muwa ne, ya ci gaba ko ya dunkule.
Kaga mun ci naman shi. Ka ganni ni ma na ganka. To shi kenan, ba sai mun zo mun yi gaske ba. Abin da ake yi na riƙe shi da kyau, riƙe shi da kyau. Sannan kai ma ka isarwa da wani shi. Sulban fil haqqi, mutum ne yana da tauri a gaskiya, ba ka juya shi. Don duk mai gaskiya ya kamata a same shi sul, yana da tsayawa, ba a lankwasa shi akan gaskiya. Wa kanat wafatuhu fi shahri Jumada thaniya. Allah ya masa cikawa. Kun ga ba a ce me? Ya rasu. Allah ya masa rasuwa, bai rasu ba, yana nan. Ba wanda ya rasa shi, yana nan, ba inda yake. Illa an ɗauke shi daga wannan gidan an maishe shi barzakh. Wani gida kafin alkiyama ta zo, yanzu yana barzakh. Cikawarsa, kaga wafatu ake cewa. Cikawarsa a watan Jumada Thani ne, wakila fi shahri Ramadana. Sana 544, shekara ta 544. Rahimahullah.
Inda ake magana shekarun malaminsa da alƙalami ne. Dan da shekarun su ma da yi shi yau da wajen shekarun malaminsa.
Shi ne malamansa da tsakanin wanda ya karantar da shi da wanda ya ba shi izini ya karantar.
Zai kamar da isnadi ne ko ya kamar da isnadi ne ko ya?
Bai da alaka da isnadi. Nan abin da ke magana malamansa. Ai ya kamata wata rana ka zauna kana siffata malam, kana da malam wane malamin ka ne, malam wane ma malamin ka ne, malam wane ma malamin ka ne. To shi ne ke magana, ba isnadi ba ne ba. Eh? Bari wannan magana na gaba, kar ku dinga tambayoyin, kada zaƙin karatun ya ƙare. Za ka ga shekaru. Durusun tarbawiyatun min hayatil qadiyya. Ga darussa na tarbiyya wanda za mu koya, wanda muke fata mu koya a wannan littafi. Ba'da qira'ati, bayan karanta litarjamatil Imam al-Qadi Iyad min kutubi tarajumi, daga manyan littattafan tarihi na malamai, yuhsinu, zai yi kyau, an udifa khatima, in kawo wata cika cewa wata cikato hasana fi zikirin durusi tarbawiyya, wajen kawo darussan da za su yi mana fa'ida a rayuwar wannan taluke Iyad min siratihi. Wa ujmiluha, zan dunkule su fil ati. Na ɗaya, tamayyuzuhu bizzaka wal fahmi lin nususi ma'al hifzi. Haina talaba hana hanu yadda rigiman duniya ya ishe mu, kuma gafalanci mu ba ya kewaye mu. Bambantansa wajen ƙwaƙwalwa. Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa mai haskawa, mai cakko abubuwa na lungu masu amfani. Wal fahmi lin nususi, da gane nassi. In aka ɗauko, ba ka karanta ka fassara ba, ka gano saƙon da Allah yake nufi a ciki, ga abin da ake so a tabbatar, kuma inda za a tabbatar da kaza za a samu fa'ida kaza, za a samu fa'ida kaza. Ma'al hifzi, gashi mai hadda. Yana hadda.
Zaka'u ɗabi'a ce ko kuma muktasaba?
Muktasaba ce. Duk ba abin da babu, akwai ɗabi'a, akwai muktasaba. Gaskiya ne, amma amsa ne wannan kawai aka bayar. Mutum ƙwaƙwalwa, idan ka zauna cikin masu ƙwaƙwalwa sai ka ga za ka yi ƙwaƙwalwa. In ka zauna cikin balidai za ka zama balidi. Shi mai ƙwaƙwalwa mai zaka ta kyauta da zai zauna cikin dolaye, mutuwa zai yi burus, zaka'u ɗin mutuwa za ta yi. Kai isa ko abokai za ka yi, ka nemi abokinka. Ka nemi mai cin 90, in yi ci 80 ya kuka.
Amma wanda zai ci 80 bai kuka ba, ai ba aboki ne ba. Ko ya yi tsanani. 60 dai. Mutumin da ya ci 60 bai yi kukawa ba abokin hawa ne ba. Shi dai ka zauna cikin hazikai. Wannan in ya juya 100 ba 90, in ya dawo 80, dole dinga zargin kansa, me na yi wa Allah? Tabbas na saɓawa Allah da Allah ya tozarta ni ya kaskantar da ni yanzu 80 nake ci. Ka yi wa Allah laifi, ba kuma da sace-sace ba. To irin su ake zama da su. To in ka zauna da irin wannan ba ka san yayin da za ka warware ba. Kawai kullum shi yana so ne ya tsallake ka, ba ruwan shi da ke abin da ke kai kana son ka tsallake shi. To wa'annan irin wa'annan za ka zauna da shi. Amma a ce maka mutum ya ci 50, nawa na nawa ka yi? Ba ku ce ba. Na 50. Ko nawa ne a ajin? Mu 50. Wani ko littafi ka dai za ka je makaranta kaga zai wuce sai ka koma ka zauna. Ya wuce tuku. Kuna nawa a aji? Ko 50? Ko kuma a'a, kayi na nawa? Kayi na 50. Ko nawa ne a ajin? Ko 50 kawai. Ba taka da wannan. Ko kana da zaka za ta dakushe. Dole ka zauna cikin masu ƙwaƙwalwa. In ka zauna cikin masu ƙwaƙwalwa za ta haskaka ma ainihin me yake da suna, ƙwaƙwalwa su za su haskaka ta su. Suna kafta kana kafta, suna kafta kana zuwa kana, ba za ka ce ba zai yiwu ba, wayannan yan baiwa ne, ba zai yiwu ba, muktasab ne, ni haka Allah yi ni doro. Allah bai ka doro ba. Allah yi ka da basira da duk ya halitta maka wannan hazikanci, sai da yanka mutu da kanka. Lalaci, ajazu na iya mayar da kai inda mayar da kai. Haithu ashada kulla man tarajjama lahu bi fahmihi athaqibi, ta inda kullu man tarajjama lahu, duk wanda ya rubuta tarihinsa ya ba da shaidan fahimtarsa mai zurfi lin nusus. Fa qala an-Nawawi rahimahullahu, ka dubi dai Nawawi, wanda irin girman Nawawi, irin menene da ya gangaro kan mai Ashifa sai da ya tsaya. Yace wannan wata baiwa ce ta Allah. Gashi dan mazhabar mu ba mu san shi ba ma ba, sai dai alhamdulillah na ga ta dalilin wannan yar tarjaman za ta zama mai masa irin wani sani da ya cancanta. Da kai dai kana ji ana shifa shifa a qadiyar wanda ma da can yayin da muke zaune ana girmama qadiyar na daban. فقال نووي وكان من أصحاب الأفهام الثاقبة, yana daga cikin ma'abota fahimta, kuma fahimtar da ba kuskure. Saqiba, saqiba mai haske. Wa hadhihi al-mufrada, wannan ya kaɗaita da irin wannan kaɗaituwa da fahimtar nan, fahimun nususi, musamman wajen gane nassosi. Laha dalalatuha, ainihin isharorinta, min khilali mu'allafatil qadi, za a ga su ta rubuce-rubucen alƙaliyau. Wa minha, daga cikin abun da za a gano ga wannan abin, at-tanbihatul mustanbitatu, tambihinsa da aka tsamo alal kutubil mudawwana, akan littattafan da aka rubuta. Arra'idu yana da wancan littafi shi ma ainihin kamar yadda yake da alfa tambihatu la arra'idu lima tadammana hu hadithu Ummu Zar'a min alfawaidi. Fanulahiz, a nan muke hango, in an ce mulahaza, mulahaza hango, a nan ne muke hango istimaluha, tattaruwansu, alal istinbati tsam wal gausi, da shiga cikin ma'anoni, li'amiqil ma'ani. Wannan ɗaya kenan daga abubuwan da ya kamata, durusun da ya kamata a koya. Duk ɗalibi ya kamata ka tashi ka tsaya ka zama wani abu.
Kada ka je ka baro garin ku ka zo ka zauna ka rayu a nan, malam, ba abin da ka koma, ka tashi ka koma zero. Ƙarshen ta ka tafi garin ku da ruƙuya. Ka koma neman kuɗi. Sai ka zo ka zauna, ka zo karatu, ka gama karatu, ka rasa abin da za ka koma da shi gida sai menene? Islamic medicine ne ko menene ko menene. A yi wannan gidan za ka je ka kai musu. Ka je gida ka kai musu halala kaza, haram kaza, aqida kaza, menene kaza, addini za ka tsaya ka karanta sosai. Na biyu, kasratu shuyukhihi. Hadha kama ra'aynahu. Faqad tajawaza mi'ata shaykhin. Malamin sa ya wuce malami 100. Ma baina qari'in alaihi, in cikin malaman da ije ya karanta suka tabbatar da karatunsa haka, wa mujizin lahu, da wanda ya bashi ijaza. Wa hadha al-adadu sayu'athiru ala takwini shakhsiyyati al-talibi. Wannan yawan malamai yakan yi tasiri a shakhsiyar ɗalibi bitanawwu'i wa tafannuni. Wa hadha ma zahara fi ilmi al-qadi Iyad. Na uku, tadallu'uhu bi ilmi al-hadisi khususan. Ƙoshinsa, ma'ana ya sha ilimin hadisi, ya cika ya batse. A ilimin hadisi, tadallu'uhu, zai mu ce batsewansa da ilimin hadisi musamman. Ya malamin hadisi ne. Ya'tabaru al-qadi Iyad, ana ɗaukan Qadi Iyad min al-muhaddithina. Walahu itimamu bi jam'il hadisi, yana da himma wajen tattara hadisai. Wa qad rahala fi sabilihi, ya yi tafiya a ainihin a wajen neman hadisi nan sha'anuhu, fa qad rahala fi sha'anihi, fi sabilihi. Ainihin ya yi tafiye-tafiye a harkan tara hadisai. Sha'anuhu bi zalika sha'anu ahlil ilmi. Siffar sa'anan irin siffar ma'abota ilimi min al-muhaddithina. Wa ahasibu, ina jin anna ihtimamahu bis sunnati nabawiyya. Himmatuwan Qadi idza ya da siffa da ainihin sunnan annabi wa idrakihi li ma'aniha, da gano ma'anoninta al'abika, zahara jaliyan fi kitab shifa. Zaka gan shi a wannan littafin Shifa. Wala yab'udu an yakuna huwa dafi'u. Ba nesa yake ba ya zama wannan ya tura shi min wara'i ta'lifihi. Iz anna nafsal ijlali, nafsan girmamawa, wata azimi lissunnati zahirun fi kitab shifa. Wa hadha min barakatil hadithi. Na huɗu, tafannunuhu fi ulumi shar'iyya. Mutafannin ne. Gogewansa, iliminsa, musamman ta ɓangaren ilimin addini. Mimma ya shaddul intiba, abu ne wannan kan kawo faɗaka, annal qadi iya alƙali Iyad mutafanninun fil ulumi shar'iyyati. Wa mu'allafatuhu, rubuce-rubucensa, tashahadu bidhalika. Haythu daraba min kulli anwa'il ulumi bisahami. Daraba bisahami, inda ya kwaso daga dukkan ɓangarorin ilimi yana da kaso. Wa hadha yashhazu himma, wannan zai wasa himma fi tafannuni talibul ilmi. Ya kamata a ce mutum yana da koda ba irin yanzu ba, sai ka ɗalibi ya zo makaranta, ya yi karatu ya gama. Shikenan sai a ce maka bismillah, zo ka koya wa yara tafsiri. Sai ce ni ba shi na karanta ba, na hau na karanta. Sun da wata na kai lalace. Kuma ya shiga abin da ya ce ni ba fanni na ne ba. Ana mai fanni. Inda za ka zo shi fannin nasa ma za ka same shi zero, ƙarya ce kawai. To me amfanin ka je karatu ka gama, ka je ka yi karatu ka dawo kai na hau ka iya? Sai wannan baka dace da ba ɗalibin ilimin addini ba ne ba. Sha'ani lugawi ne. In yi ce maka lugawi, To shi kenan fa shi ba magana. Ai kana kallo, ai ba za ka ga duk fasaha ɗan luga in yana magana addini za ka ji shi sama sama. Duk irin hikiman mutum da ka ɗauko kana karantawa ko du'a'i kai, in dai ta masu hikiman nan ne, in ka ɗauko kalba biyu na manzon Allah za ga ya rushe wancan gaba ɗaya. Da za ka lura ma lokacin da kake kawo hikimomin kaza, hikima kaza, hikima kaza, kana bauɗewa kana ɗaukar na annabi, sai ka ji gaba ɗaya wuri ya ruɗe. Ka gama hikimanka kana ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. To duk inda ɗan mutum yake sai ya girgiza. Wa fil akhirati hasana. Ina za ka samu irin wannan kalmomi? Wallahi ba a sabo su. Kuma ba ka iya shirya irin su.
Zuwa wancan lokacin sun kan rabauta da wannan ƙara hanyoyi ta fuskan malamai mabambanta.
Eh.
Kuma a wannan lokacin ya mutum zai rabauta da wannan?
Ga su ɗan barkata akwai su, idan ka nemi malamin addini akwai, illa iyakaci za ka wahala. In kuma duniya kake nema, ga malaman duniya nan, ga malamai 'yan siyasa, hatta akwai malamai ɗawusu. In kana son ka zama kyakkyawa, mai kyau, mai kaza, mai kaza, ka bi su, akwai ɗawusu. Gaskiya tana nan, ba za ta ce la ta zalu ta'ifatu min ummati. Wannan ba ka rasawa sai dai ba ka so, amma dai da ɗan wahala. Za ka je ka dinga nema ne. Duk wanda ya tsaya nemi abu ba zai taɓe ba. Innal ladhina jahadu fina bi annahum subulana. Ba za ka rasa ba. Fi tafadduli talibil illa iyakaci bari a karanta a gama, sai ka ga mutum ya nemi wajen ina zan shiga. Kuma nasu shi ne gaskiya. Fi tafadduli talibil ilmi khassa ma'a tayassuril husuli alaihi. Na biyar daga cikin menene darussan kenan ku? Ai kaga daga can za a taufa yanzu an udifa khatibatan ko hasada fi dhikri durusi at-tarbawiyyati min siratihi wa ajmiluha. Kaga tarbiyyar. Kaga na biyar. Kana Mahmud sirati. Ina da yabo a rayuwarsa. Ma'ana yabo, da ka ga duk duniya ana yaban shi. Rayuwarsa in an karanta za ga rayuwarsa kai abun bijinta ne, abun jinjinawa ne. Hakaza nassa ahlut tarajumi ala siratil qadi Iyad. Haka malaman tarjama suka yi doka akan rayuwar Qadi Iyad. Fa jama'a lahu bainal qada'i wa husnil khuluqi was sirati. Nan aka haɗa masa tsakanin qada, hukunci, alƙali ne, wa husnul khuluqi, gashi da kyawawan halaye, wasirati, gashi da kyakkyawan rayuwarsa gaba ɗaya a bar ya bushe. Ba ka jin tsegumi a rayuwarsa, babu hassada a rayuwarsa, babu annamimanci a rayuwarsa, babu irin mugayen halaye na rashin tarbiyya, ba munafunci. Yau ga dubi almajirai kamar nan ne dama munafunci ga ce almajirai shi ne munafunci. Ya ba afifa, afifa, afifa shi ne alkafu, kamewa. Ya kame daga duniya, ya kame daga sha'awa, ya kame daga duk wata shubuha. Kamamme ne, sha'awa ba ta iya juya shi. Tahiran, tsatsarka ne. Ba'idan an irtizalin nafsi, nesa ike daga karantan rai. Yanzu duk inda ka kulla wani munafiki sai ka tada da almajiri a ciki. Ba sa aikin fari ba na sai da a ina gulma take, a ina ne aka haɗo gulma. To ka ko ɗalibai a nan wajibi ne su ƙyale, su cire kansu daga munafunci, su cire kansu daga gulma, su cire kansu daga hasada.
Su tsaya su cire kansu daga neman duniya. Kana almajiri kana neman duniya. Na yi mamaki wani dan siyasa ne ko dan menene, ni dan siyasa ne nake ganin na ji magana ne ni ma haka ne ma. Tun da an biyo ni da magana ce ba na son ji, ba na son ji, a ce don Allah kai haƙuri sai ka ji wannan. Yace nasiha yake badawa, duk malamin addini ya fita siyasa. Ka cire rawanin siyasa, ka cire rigar siyasa, ka tafi daga kai sai singileti. Kana iya ka zama bijimi a nan ka je ka karɓa musulunci hakkinsa, amma ba za ka shiga siyasa da ustazanci ba, ka ɓata addini. Ka ɓata addini. Ba laifi ne ba, kana iya samu wannan domin shiga cikin wannan kamar ka shiga kwata ne. Ka shiga shadda. Don dole sai ka tube. Ka ko bai kamata ba kana liman ka shiga cikin kwata, sannan kuma a cikin kana kwata kana mutane sallah. Ma'anawiyya. Na shidda. Ma'arifatu khassatin. Ma'arifat ko lahu ma'rifatun kenan za a ce khassa. Yana da ilimi musamman bitarihi wa ayyamil arab wa ansabihim, an faɗe shi a baya ba ko? Wannan kaman talhisi ne. Wa biha tamayyaza an kathirin min al ulama, da wannan ya bambanta daga da daman malamai fi zamanihi. Wasi'atal ma'lumati, da yawan ilimomi at-tarikhiyya, laha fa'ida, mai fa'ida tarihin ba tarihi mara amfani ba, fi tarbiyyati dhihni, wajen saita ƙwaƙwale, ala si'ati wal fikri, a bisa yalwa da tunani, ala akhadh al ibrati. Bakwai, qadi ya tamayyaza bil amali da'ubi. Ni ban san inda malamai suka samu hutu ba. Ka samu ka huta rana kaza, ka huta, ka samu wuni kaza ka huta, shi kenan kai kenan hutu. To da Allah da wa za a yi koyi? Duk duniya a guje take. Ka taɓa ganin dare ya yi hutu? Ya rufe ido yanzu hafisan ina neman inda wuri yake. Can inda ake wuni kima neman daren yake. Kowa bai yadda ba wani ya shigar wa wani lokaci. Dare kan shiga wuni, amma take wuni na zaga ya zame abun nan ɗinsa. Shi ma wancan yi biyo shi ɗin nan sai ga yana nema ya shiga cikinsa. Za ka ga lokacin da ke shiga ‘yan kwanuka ne. Sai a dawo daga ba a ci gaba da gurzawa, kowa ba ruwan shi da kowa, ba maganan su yi irin abin da aka ce a zauna a ɗan yi magana tare a yi menene, to yanzu mu yi sulhu, da wa za ka yi sulhu? Ba maganan sulhu. Waje ni sai na cinye kason ka ya zama nawa. Aiki kawai tukuru, ba ji ba gani. An karantar da mu, an buga mana misalai, tsofaffi sun ba mu misalai. Duk lokacin da kana tafiya kana kallon wani ba za ka ci nasara ba. Ba a haɗa gudu da susan ɗuwawu suka ce. To kazalika ba a haɗa gudu da waiwaye. Suna cewa barewa ta fi kare gudu nesa. Ta ma muskilanta in ta gudu ta gudu ta gama tserewa kare sai ta dawo neman shi. Shi kuma zuwa yake. Shi yasa kana aiki baka kallon wani, ba maganan ka zo ƙarshe, ba maganan lokacin hutu yayi. A'a, kawai nan ya gama shiga wancan ma na san shi a ciki. Nan ya gama shiga to saura can shi ya rage min a yanzu a ciki. Nan ya yi kaza don ka ga ban gama raya shi ba, ci gaba da raya shi har Allah ya kar hatta ya atiya kaliyake. Inda duk musulmi zai ɗauki wannan ɗabi'ar, a haba, ai wallahi duk duniya ba wanda zai kai mu. Mu ba daɗi ya dame mu ba, ba rashin daɗi ya dame mu, mu duk ɗaya ne, da daɗi da wuya haka ake haɗa shi, duk abin da ya samu a yi. In daɗi ya samu ci, idan menene, amma fa baka dogara da kanka, ran da ɗaci gangaro cika kanka, dama ka iya cin ɗaci, ka iya cin daɗi. Cin ɗaci shine mai wahala, cin daɗi ba wahala. To amma kana da gogewa akan cin ɗaci. To haka za a zauna da ku.
Da haka addinin nan yi irin wani abun ban mamakin watsuwa, har yanzu ayyukan wa'ancan ne muke amfani da su. Da haka ya bambanta da aiki. Jama'a, yaya za a yi wannan karatu ne da ku shiru a kalle ku ba bacci kuke ba. Kuma ga ba ta aliki, maganan aiki ne. Ta ga ai misali ya kamata a ce mu kai taki gobe. Ya cika kuwa? Bai cika ba. Ya ce to yanzu don me za mu zauna? Me mun tuna ne mun je mun dawo. Kuɗi da kuɗi mai ne ba sai mu ba mota yawan sallah ba. Mu shiga ciki mu more, mu je mu je mu zubar, mu dawo, mu kalli abin nan, mu sake dawo waje. To ina taki? Idan azumin mu ya karɓu, gobe za a ɗaura aiki. Ale karɓuwan ibada, a ɗaura ibada akan ibada. In kuwa aka gama ibada aka koma bacci, ya Allah bai karɓa ba. Wannan ka kyautata wa mutum na sadar da zumuncin nan, malam, bai da waza. Gashi yanzu ma inda Allah ya sauƙaƙa mu. Kana da gogonka a gari kaza, a yanzu kana kiran ɗanta sai ka tura mata 5,000. Da Allah gogona aka yi mata 5,000 ɗin nan ba yawa, maimakon ka hau mota ka je. Kuma za ta ji daɗin 5,000 ɗin nan sama da ganinka. Ko da ta ce ni ba maganar 5,000 ba, dan Allah ya za a yi in gan shi an sake ganin sa kafin in mutu, ki hankalin ki kwanta za ki gani. Ga sabulu ya wanka, ga kaza i kaza. Wanda ije ya gaishe ta ido da ido, ya je ya zauna ya ci mata tuwo, ya sha mata yar furarta, ya yi wane ne saboda zai karraba uwarsa, wanda ya tura mata 5,000 ya fi wannan. Shi wannan kayan zamanin ba sai mai amfani da shi ba wajen alheri. In abu ya bullo alheri za ka kalla sai ka amfani da shi. 2,000 wannan 2,000 da za ka tura mata, 2,000n nan ta ga 2,000n nan muna muna a hannunta, jikar ta je karɓo mata, haka za ta zauna ta dinga tura ma addu'a. Kila kana da yayyen uwa ko yayyen uba ko ƙannin uba ko menene ɗinsu, ɗan abun da za ka tura masu, kuɗin motar nan da za a ci maka zuwa da dawowa, sai ka tura mata, kai kuma ka je ka kama wani aiki. Sai ka nan ka yi zumunci. Tamayyaza bil amali da'u. ولد القاضي عياض سنة 96 و400، وتوفي سنة 544 هجرية. Allah ya aini an haifi alƙadi Iyad shekara ta 496. Kuna cewa yanzu shekara 900 kenan da wani abu. Kuma Allah ta'ala ya yi masa cikawa a shekara ta 544. Kenan fa'asha ya rayu 48 sana. Duka ayyukan nan da aka yi shekararsa 48. Ina man ko? Yana ce kan mu je mu tattauna wancan. Duka yau mu dai kaman daga nan mutum bai sake da ga fuskar sa ba. Ne kawai shiru juya ya tafi abunsa. Duk shekaru nan da aka yi mun tafi mun yi su masu kama da abanza. Wallahi in dai ba wani taimako Allah ya ba mu ba, malam, za mu tozarta a lahira. Duk damar da Allah yake ba mutane, Allah ya ba mu. Allah ya ba mu lokaci, Allah ya ba mu dama, kuma a damar da muka samu ɗin nan ba abin da muka yi, in ma wani abu muka yi mun yi wa jikinmu ne. Mun yi wa jikinmu ne, sai ka ga mutum ya shekara kila 50 ɗin gidan kwana ma ya gagare shi. Kuɗi yake da ma ba gidan kwana. Shi bai tsaya ya yi addinin ba, shi bai tsaya kuɗin ya abu na da hatta kuɗin sai dai sai da sace-sace. Amma shekararsa 48. Fa subhanallah.
Yan 40 sauran takwas. Ban ji ba. Ban ji abin da ya ce ba. Allah zargi Abdul abu daidai ya rubuta. Ai za ka kirgo ga inda aka haife shi, ga inda aka baka ji tun da zo ne ke neman ya faɗi maganan ba. Ya Allah Abdul Wahab. Ga ko da yake wancan Muhammadu ne sunan shi, ka yi za a ba da ce ga ka kai kuwa sunan ka har Abdul Wahab ake baka kyauta. Mahaifinka ya sa ba suna Abdul Wahab ne don ka zama wancan Abdul Wahab. To sai dai inda aka yi sa'a sai aka yi sa'a ba dama maka wannan. Shi wancan sunan shi Muhammadu. Su kuma suka sake zagi sai su tashi su zagi Allah, su zagi Wahabu, Wahabiyawa. Shi kuma sunan sama Muhammadu. Allah mai iko. Allah jinji daidai ya rubuta. Ka duba yanzu inda misalin ta baki inda kunya ai gaba ɗaya yau ba wanda zai yarda sake ganin shi. In an magana wai wani har da rubutawa mun ce mun yi gwagwarmaya. Eh, gwagwarmaya kuka yi. An yi gwagwarmaya. In an bi to mai ka aji karan kanka in ka je ka kalli ɗan abin da ka tsina na kunya ya ta ishe ka. Ka ce Allah ka yafe ni. Ana yabon ku, ana kwarzanta ku, ana kambama ku, ana menene haka a banza malam. Ba abun da aka yi. Shekara 48. Da na Shafi'i muke magana ku? Da Shafi'i ne shekara nawa? 54. Daga 54 wace shi rubuta ilimin duniya to ga yawa. Bayan su Shafi ya shi shekararsa 48. Duk waɗannan ayyukan duk wani domin ya za a ma ce maka baka san alƙali ya da ina san shi mana babban malami ne. Wa huwa umrun kasir Abdul Wahab. Rayuwa ce gajera sai dai tana cike da albarka. Yanzu za ka tuna adadin wanda ka gaisa da su kuma fuduru in ba a mai da hankali ba iya karatun da kai a yau sai ka mayar da shi sai ka yi hira kamar adadin karatun zaman ka na masallacin nan sai ka yi shi daidai da sai ka yi hira daidai da adadin sallar. Gurin sai sallah masallacin ya koma can ya tsaya sai ya samu awoyin da sai sun wuce zaman da iya masallaci. To ya za mu yi albarka? Sai dai mu karanta masu albarka kuma da Allah zai gane da mu la Allah mu canza. Umrun kasirun idza ma qaranahu in mun kwatanta shi bi kasrati tasanifihi da yawan rubuce-rubucensa wa nau'iyyatiha da irin kalan rubutun, tunda ai rubutu kansa zaka iske rubutu kaza ya fi wahala daga nau'in rubutu kaza. Wal ibda'i fiha. Wa hadha yadullu ala anna min wara'i dhalika bayan wannan amalun akwai aiki da u. In ka ji wane ba banza ba. Duk inda ka ji wane wallahi ba banza ba. Ba a zama wane a banza. Wara zalika amalu wastibraru da'ubun fil ilmi da dukufa akan ilimi wa ta'alif. Bal in ahadan kataba ko inna ahada kutubihi ɗayan littattafansa allafaha a sana'a tawallihi alqada, littattafan da ya rubuta lokacin da yake alƙali taktasu bin nawazili alfiqhiyya shafi fiqhul waqi ake ce ma abubuwan da suke aukuwa. Alƙali ne to duk matsalolin da suke aukuwa, matsalar duk da zai ya tara ta, wacce ta aiku a wuri kaza ya tara haka yi littattafai musamman lokacin da yake alƙalanci wanda suka shafi haɗari, suka shafi maganan alƙalanci, suka shafi fiqhu allati uridat alaihi. Wa hadha bil idafati qarawa li kaunihi hifzan li waqtihi, ina tsare lokacinsa. Fa huwa ibda'un fi ta'lif. Na takwas, al-karamu.
Wal judu, akwai kyauta, akwai karamci. Yau muku rowa ta riga ta yi mana katutu. Yau sallah. Amma in kana tafiya za ka wuce gida 10 ba inda za ka ci abinci a ƙofar gida. Ka ina ma da an yi karatun kafin sallar. Kowa a cikin gida ke cin abincinsa. In ma ya ci da matarsa wa da 'ya'yansa, wa in ma a ware masa nasa ya ci. Amma a dafa abincin na a ɗauko shi waje, a kawo shi waje, bayan Allah ga abinci. A ci maka abinci ka ji daɗi. Ga baƙi. Malam sai dai daɗin baki. Assalamu alaikum. Allah ya karɓa mana. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ya duyuf. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa muku ibadodin mu, Allah ya karɓa. Sai ce ka amma fa. An yi huduba musamman silatul arham. Me ya gaban topic ɗin huduba? Dama ba ku san shi. Banda silatul arham akwai magana gaba. Daga hannu don kai kai kaɗai in baka izini. Wal kafalatu wa kafalatu bai eh wa kafalatu al-fuqara yawm al-eid. Yawm al-eid. Ita ce a nan san masa ba. Ko shi nan shi da girman shi. To ko karatu ko huɗu da aka yi dole ta sa aka ji ta, wani kunya ne ya sa ya zauna. Kafalatul fuqara. Ai ko da akalla ba za ka yi tala komai ba, to dawo da ko abincin ka ka fito waje. Yanzu da za ka wata babu wani ƙofar gida da za ka samu ana cin abinci. Hatta abincin Malam Umar yana cikin gida. Malam Umar ba ɗan shekara 70, 90. Allah ne ya sauƙaƙe ko.
Yanayi ne ya canza.
Bai canza ba, yana nan, mu ne muka canza. Imani ne ya canza. Imani ne ya canza. Yanzu rowa. Dama ai annabi ya ce lokacin da duk kaga mutane suka shiga rowa, kowa yana ji da ra'ayinsa, ka fita daga cikin su, duniya ta halaka. Duk lokacin jama'a suka canza rowa da kowa abin da ya ce shine daidai. To mutane ya kai yanzu ka rabu da mutane. Rowa. Yanzu menene ga baki nan barkatai. Yanzu kai sai da ce ga jikoki. Don yanzu duk jikanka da ka kira ka ci abinci da shi a gida, baƙon nan ka ci abinci da shi ba zai manta ba. Akwai wani dattijo da muka je karatu, duk sallah zaka zaka yi mana abinci, ya ce mu je gidansa mu ci abinci. To amma rowa sai zai ce za ka iske a nan wurin akwai almajiran Lakwaja, akwai almajiran Nasarawa State, akwai almajiran har Benue, akwai 'yan Bauchi, akwai 'yan Plateau. Can samu aka yi alaji, tabbas wannan haka take. Wallahi malam, to ai kaga ya kamata mu juye. Baka ga dan uwanka ba yana ma cewa haka yake abun din, wai zamani ne ya canza. Shi haka zai riƙe abun. Ban ji ba? Me shi?
Ta yaya mutum zai rabu da mutanen in lokaci ya yi an samu marowata?
Oh, wancan rabuwa da mutanen? Ana zama da mutane ne don a gyara, to ba za a gyara ba. Sai dai mutum ya kama gabansa kawai, ka ci gaba da yin addini kai kaɗai. Duniya ba ta gyaru ba, ta kwaɓe. Shi ne. To amma yanzu misalin kafin a rabu, ya za a yi a gyara wannan? An ka je gida ka fito da abincin baka ga dan Umar, ai duk za mu karanta, za mu yi mun karanta Buhari, wai mun karanta Muslim, wai mun karanta menene. Dan Umaru radiyallahu anhu ma bai cin abinci shi kadai. Yanzu irin yadda ya tafi ɗan nan, yadda aka tashi da kan sai ce wani ka san yan layin ku.
Ba mamaki kila kai ba ɗan anguwan nan ne ba. Amma dai kai ɗan anguwan nan ne, yanzu ka tashi ka ce wani da Allah na san ganka, kai wani zo mu je karaka ne. Akwai mutumin da ka kira shi ba yadda zai i gama walle wallen sama dole biyo ka tafi. Je ya shiga gida ya fito, kaga an fito masa da abinci, ce zauna mu ci abinci. Yanzu ba ga an kashe wannan ba. Wancan ma yayi haka, wannan ma yayi haka, wannan ma yayi haka, ba a ce sai mai daɗi ba. Ku zo ku ci abu, ku zo ku ci irin namu abin da ya samu. Amma yanzu naka abincin nan daga kai sai matarka za ka ci. To kai ka saba ka bi da fito da naka. Bai zuwa gida sai ya tattara waɗanda za a ci abinci da su, hatta ma an riga an zama jiki, muddin yana cikin masallaci ana jiran ta ina zai fito. A yau alhamdulillah, ku zo mu je, ku zo mu je. A je gidan a ɗauko abincin na fito da shi. Yanzu ko in ka je ka sai da ta yi ma dariya ma. Rowa. Ga bayin Allah barkatai, ga 'yan Zamfara nan, ga 'yan ina ɗin nan wanda ba an ba su abinci ne ba a matsayin ba su da shi. O o o, yan uwantaka. Yan uwantaka ce a yi sallah a gari ka ga yaro ya wuni da yunwa. Sallah a gari. Ka gana itikafi yara na satan abinci. Ni ba yaran suka bani haushi ba, mala rashin da ba ma ba su. Wallahi mala haka suke fita suna sata abinci, ba za a ba su ba sai dai su sata. Sai dai sata ce ba ma so. Ku daina ka ku ɗaukar mutane abinci. In Allah ya jarabce ku da irin wa'annan mugayen mutane marowata, ku bar musu abincinsu. Ku nemi yadda za ku ci. Wannan cin abincinsu ma guba ne. Guba ne. Wallahi za a tafi sallah sai ga yaran mallam sun tsatsaya, sun tsatsaya, ana abu na ana zuwa suke fa abinci a wannan suke, kuma wallahi ci suke. Ba zubarwa suke saboda mugunta ba, ci suke. In mun je gobe kiyama bai za a ci. Na daɗe yana ta misali ana washe garin sallah muka samu ɗan abincin da muka je duka su kife shi da kulan da mene duk suka wuce da ita ce Allah sarki. Wallahi wa'annan ba a ce musu da ma ku yi zaman ku, ba dai kun cinye mana abinci, ku yi zaman ku. Me na gudu? Ku ajiye kular gobe kila a sake samuwa. Har an riga an fito da abinci a zo a ce, kuma sannan a kiyayi a kawo abinci a ce a kori mutane. Duk wanda zai ce ku zo mu ci, ƙwallon wa ɗaya ɗaya aka samu, wanda bai samu bai yi haƙuri. Ko loma ɗaya ɗaya abin da muke da shi kenan, mu fito da shi a ci. Kawai abin da bai da daɗin da aka ce a ce an ɗauke mana abinci shine ba daɗi, amma karan kanmu me yake da suna dole mu farga ana cikin yunwa har ta kai yaro zai saci abinci kuma ci yayi, wallahi ci yayi. Don ko bai kamata a zage shi ba, bai kamata a ce masa Allah isa ba, bai kamata an kama shi a ce za a yi masa duka ba. Yau sallah yanzu a cikin masallaci na mara akwai wanda suke zuwa cikin yunwa. Kuma mun muna na abincin gidajen mun yi yanke yanke, mun yi dafe dafe, mun yi wane ne yana nan ma wani har tsutsa zai. Su wa'annan bakin sai dai mu sadu da su, mu yi magana da su, mu yi dariya, mu yi musu murna, mu yi musu walwala. To Allah ta bakin wancan dan waje ce yo a ci abincin kama mu ne gazowar fikiri ne aka raba mu da wannan. Kaga ka kawo abinci kaga ana dadumarsa ta ko ana haushin da zaka yi ɗaya ba ku yi sunna ba, amma ka kawo abinci a cinya, ai masha Allah, wanda ici ma abinci ya karrama ka. Kai da ka fito da abinci da ka karrama ɗan uwanka, ka yi masa sadar da zumunci, ka yi masa har sadaka sadaka ka yi masa. Ke ɗan uwanka ka yi. Allah nan gaza fikir. Alkaram wal jud. A ce maka a ƙasan mu a shekara 50 da ta wuce baya ko 70 da ta wuce ba, a ce irin rana irin ta yau ka sai abinci? La'alla a cikin masallacin na yau akwai wanda ya sai abinci. Kai za ma a samu da yawa wanda suka sai abinci.
Zukira fi sifatihi, an kawo a siffofinsa salasu sifatin mutalazimatin hiya alkaramu. Kuma wannan abu fa lalle ne a fara shi daga ɗalibai almajirai. Ku kamata ku buga misali a gani daga gare ku, ba wai a kawo abinci kai ma ka shiga a ce da kai ba. Nan na gaya muku yanzu lokaci ya yi da za mu gaya junanmu gaskiya. Dole mu gaya wa junanmu gaskiya. Ba ana ba yadda za ka fita daga cikin mu, kana nan a cikin mu, kai ma fito da abincinka, wannan ma fito da abincinsa. Illa gargaɗi da ake wa mutane, kada wane ya fito da abincinsa a ci abincinsa ba daɗi. A rufe ido a ci shi haka. Attajiri ce shi, ku attajirai masu abinci masu daɗi, in an zo ka zaɓi wancan ke ka da Allah mai ƙwamin miyar kuka kukan can tana gyara ciki. Duk da ma gaskiya aka faɗi. A wacce kwajar mai kaza ba ta gaba ya ce wanda ta yi kaza, ina son irin wancan miya. Shikenan kaga mai miya iji daɗi ba a tozarta shi ba, amma kaga hai Allah ya sauka, Allah ka shirye mu. Idan aka sako abincinsa kowa ya riƙe hannunsa. To bismillah, to bismillah. Kowa sai ya kewaya a taron ɗin gefe gefe, ya dawo ya lashe ga abincin haji. Shi ko Kabiru ma baya nan. Nage abun ga ya mara ihu. Da za masa kwarbato zai ce dama yana haƙe da ni bai gani ba. Fito da abincin ku ko ba daɗi. Ku fito da shi buɗanci.
Aka makala wannan soyayya wani abu ne ya kashe ta.
Me?
Wato fito da nawa bai da daɗi a yanka kaɗan a bashi. Wancan kuma a cinye. Ko sai ka ji duniya kai fito na kamar daɗi.
Eh. Eh, shi ne aka ce shi ma gyarawa za mu yi.
Ina sai ya sa abin da ya kashe wannan wallahi.
Eh, ba mu za mu gyara shi ne, dole ne mu gyara shi. In an ci ga ɓarna ta zo, ba kallon ta za mu yi ba, gyara ta za mu yi. Kaga kaman irin kan ka miƙe sai ka tashi ka haɗa banda zage-zage ma dai. In ma ka yi zage-zage ka yi shi a wurinsa. Abin da kuka kun yi rashin mutunci, in an kawo wancan an buɗe shi a fara cin wancan. Sannan ka tashi ka yi nasiha, ka gaya musu magana sosai, kuma ta zo don Allah. Dole a gyara wannan. Ka ce a kawo mutum ka abin ya ce a ce a ƙici ko duk ƙoshin duniya da aka yi sai an cinye shi. Hayyal karam wal jud wa kathratu sadaqa, da yawan sadaka Allah ya bashi wannan. Wa hadha min natajijil ilmi ainihin wa tatbiqihi fi waqi'il haya. Wato nan yanzu kana ganin alƙadi ya zai je gidanka shan ruwa, a iftara sa'i, sai baka shirya ba, sai dai ka zo gidansa ka iftara sa'i. Ai illa an ta'ti anta wa tuftira fi baitihi, amma huwa la yati baituka. Bai zuwa gidanka ce maka ka kawo, ya zo ma ya ce abincin abu ya buɗe baki a gidanka zai buɗe baki. Ya sai ka je gidansa ka yi buɗe baki, ka je gidanka ka ga yadda bayan Allah ke buɗe baki. Sai almajiri na ka zama zai je ce har wani roƙo yake ce zan zo gidanka in sha ruwa rana ka zo. Ca bai yi ba. Sai ce kai kake zuwa kana yi badalan kai a zo gidanka a sha ruwa. Wa min afdali ma yuhabbibu al-alimu lin-nasi, da wannan na daga cikin mafifitan abun da malami kan soyu ga mutane, ya zama kowa na ƙaunar shi. Darasi na tara, ihtimamuhu bin nawazili, himmatansa da matsaloli waɗanda suke aukuwa. Rikici kaza, rikici kaza a shari'a, wane ne kaza, duk wata baƙon matsala mu'addala in ta zo za aka warware ta, zai mata rubutu a kai. Wa hadha dalilu fitinati, wannan dalili na faɗaka wa zaka'in wa ibda'in fil ilmi. Faqad kana yajma'u al-ahkam, yana tara hukunce hukunce wal waqa'i da abubuwa da suke aukuwa allati hadathat fi fatarati qada'ihi, wanda suka auku a lokacin da yake yin shari'a, wa afta fiha.
Na 10, al-ibda'u at-ta'lifi, ma'ana ƙawatarwa na rubuce-rubuce. Rubutunsa za ka same shi shiryayye ne, ma'ana kyautatacce ne, ƙawatacce ne. Tamayyazat mu'allifatul qadi, rubuce-rubucen qadi sun bambanta iyad bi mizataini. Na ɗaya, al-ibda'u fi ta'alif, yana ƙawata rubutu. Ai sai an zo a shafin za ka gani. Faqad qala zahabi, wannan zahabi mai kaba'ira ya ce wa kullu tawalifihi badi'a, da kalmomi haka da duk rubuce-rubucensa ƙawatattu ne. Ina ga shi mai yake da suna na zahabi, ana ga hambali ne ko, tunda yana cikin maganan jere su Ibn al-Qayyim, in ma ɗalibin su wa in ma kaza su ko shi hambali ne. Ya kalli wannan babban malami na malikiya yake cewa ainihin wa kullu tawalifihi badi'a, dukkan rubuce-rubucensa ƙawatattu ne. Yau ne ya kalli rubutu kawai sai ce ai rubutun bai yi ba. Walahu inaya, yana da kulawa bil alfazi, wajen zaɓen kalmomi da ake amfani da su, wal ibarati, da ibarori, wal jumali. Wa yaziduhu shi'ruhu wa hissuhu shi'ruhu, ainihin ji a jikansa da hissinsa ainihin na ƙara masa azzauƙi al'adabi. Ko da zai ɗauki waƙe-waƙen sama, wa yasiduhu shi'ruhu, tunda waƙe yayi baitoci baitota baitota, wa hissuhu, da tunaninsa a jikinsa, azzauƙi al'adabi. Sadduha li sagarati, littattafansa sun toshe, sun biya bukatu, sun tare ma mutane abubuwan da suke nema, sai gashi a zube fil ilmi shar'i. Falam takun mu'allifatuhu rahimahullahu illa fi ahammil abwabi, sai a mafi mahimmancin babuka ash-shar'iyya allati yara annaha bihajatin li idafa, suna da bukatan daɗin bayani. Wa min mu'allifati, daga cikin littattafansa da ya rubuta, at-tarajumu, yana da littafin tarihi na ainihin manya-manyan bayin Allah, Tartibul Madariki, ainihin wa Takaribul Masaliki, haka suna littafin kenan, Tartibul Madariki wa Takaribul Masaliki fi Fuqaha Malik rahimahullah. Na biyu, fiqhul hadith, al-ikmalu fi fawaid sahih al-Bukhari, sahih Muslim bin Hajjaj. Ya yi littafi ikmal a wajen fa'idojin Muslim, sharhu hadisi Ummu Zar'a, Ummu Zar'i.
Ya yi shi matsayin kamun ne.
Eh, shi wani wannan al-ikmalun ba? Eh, to da kaga in ya ɗauko hadisi ai ba maganan maza ba. Al-aqida, Ash-shifa fi huquqil Mustafa. Wato littafin ma da hasali na aqida ne. Na gaba, al-garibu Mashariqul Anwari fi iqtida'i sahihil afari.
Wannan shi ne
Eh?
Shi ne mai bin kifi wannan.
Wannan garibu din ko?
Eh, gari.
Kenan akwai shi a ofis, ba fa kai ba, na sayarwa.
Ba ni ba na yi kuma.
Eh?
Abubuwa wannan kama.
Juzuyi biyu na 50,000. Eh? Juzuyi biyu fa aka ce, kace ma da ma bakin ka ka faɗi. Juzuyi biyu dai 2,000. Kowanne juzuyi 1,000. Ko? Idan na je gaban masu photocopy na yi musu marailaita, na ce to kun gani dai littafin nan ina da fa'ida, ya kamata, ya kamata, ya kamata a yi min photocopy sa ga 2,000 gaba ɗaya. Ko nawa ne takarda, nawa ne kaza. In an mazance to shi kenan ba komai, a ba ku 4,000, kowanne dubu biyu biyu.
Zai kai shafi 3,000 kuwa ma yana da yawa.
To ba komai dai ma shirya a gefe.
Ma shirya a gefe yanzu. Ta kunan mun ban ji nashi ba. Oh, to shi kenan, masha Allah. Masha Allah, na gano mai magana. Hey. Ana saya, to shanu mu na muka saya. Ana nan za a saya dai ba komai. Ai kaga tun da sun kama sana'a sai a taimake su su shigo gari su ma. At-tawadu'u ba ulu wil mansabi. Kuma Imamu Iyad Allah ya ba shi ƙanƙantar da kai tare da yana da babban matsayi. Qala Zahabiyyu, Imamu Zahabi ke cewa wa haza min ar-ri'asati fi baladihi wa rif'ati ma lam yasil ilayhi ahadun qattu min ahli baladihi. Wato ya samu shugabanci, jagorancin jama'a a ƙasansa. Wa rif'a, Allah ya ba shi ɗaukaka, ma lam yasil ahadun ilaihi, wani bai kai wannan matsayin ba min ahli baladihi. Thumma qala wa ma zadahu dhalika, wannan bai daɗa masa ba illa tawadu'an lillahi. Duk girman nan fa bai hana masa ba kaskantar da kai, sai daɗin kaskantar da kai wa khashyati lahu, da tsoron Allah. ولهذا كان القاضي أنا قريبا من الناس. Duk bai kamata malami tafi jiyar ba, ya dace ka zauna a cikin jama'a. Wace kai ma ka yi kuɗi ka koma can wane ne wane ne, Malali ne ko Barnawa Barnawa ko ina ne ina ne, inda manyan gidajen nan inda Turawa suka zauna, ka da gida kilomita guda. Waye zai je can wurin ka neman fa'ida? Ka zauna a Rigasanka, ka zauna a Tudun Wadanka, ka zauna a Kinkinau ɗinka kusa da jama'a, ka zauna kuma sun ka dab da jama'a ko Nasarawanka, ga ka ga talakawa masu bautan Allah, su za su fito suna neman ilimi. Dan za ka zauna kusa da jama'a. Don haka Qadi Iyad bai rudu ba, tun da kaga irin wannan shugaban alƙalai qadi wanda ke ce kadi ya kai martabar kadi, amma yana zaune cikin jama'a, bai canza gida ba. Tunda wanda ya kai irin wannan martaba can ake kai shi, can za a sama masa wuri, can za a sama masa kaza, nan za a saya masa kaza. Ga irin abin cewa ina nan zaune a tudun wadansa, ya fito cikin talakawa, cikin al'umma masu neman fahimtar addini, ya cakuɗe su, su cakuɗe shi, ƙarshe ya fito da abinci su ci. Qariban minan nas wa mukhalatatihim, da cakuɗuwa da su, wa da'iman liqa'i bihim, tutur mai yawan saduwa da su ne, wal Bishr ilaihim, da yin walwala tare da su. Wato fa'ida ko darasi na 12, al-ibtila'u wasabatu sunnatul ulama. Watan jarrabawa, tsayuwa lokacin jarrabawa sunna ce ta malaman addini. Ba wani malami a duniya da ya kai inda ya kai bai samu jarrabawa ba. Zai samu ibtila'i, zai samu jarrabawa. Faqad qala az-Zahabi rahimahullah, balagani anna al-Qadi Iyad, labari ya same ni Qadi Iyad mata birrimahi. Allah ya masa cikawa a rima. Likaudihi ankara ismata Ibn Tumarra, ya ƙi yadda da cewa Ibn Tumarra shugaba ne, yana da'awa shi katanganke masumi ne, baya sabo. To tun da irin waɗannan shugabanni sai kana cewa eh to ai abun ya yi kama mene shi sam man talasta bi masumi. Shi kuma shi ma yake to shi kenan ko ai na ga ba za ka zauna ne a ƙasa ba, dole ya fitar da shi.
Ainihin ya yi ƙaura ya koma ina? Arrima, a can ya cika. Shi Ibn Tomarra ɗin gashi nan a ƙasa. Huwa Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah bin Tomarra Albarbari. Kai, sunan kabila ne, ba barbare ba ne ba. Don kada su dinga daga kai, mun kai mun yi mulki, to amma abin da ya ba yayi. Barbar sunan kabila ce daga cikin kabilun Afirka. Al-Masmudi Al-Harabi Al-Khariji bil Maghrib. Al-mudda yayi da'awa annahu alawiyyu, shi jikan annabi ne. Hasaniyun, daga ta ɓangaren Husaini, a Hasan kai. Wa annahu al-imam al-ma'sum, wai shi imam ne katangagge, al-mahdi, mu'assisu dawlat al-muwahhidin, wanda ya kafa gwamnatin muwahhidi allati qamat ala anqadi dawlat al-murabiti. An yi gwamnatin murabituna aka juye ta ta koma ta muwahhidi. Tuwfiya, shi Tomarra ɗin nan Allah ya yi masa cikawa shekara ta 524. Qala anhu Zahabi a ainihin ko menene ufqul mu'tazilati fi shay'in ko fi shay'in wal ash'ariyya fi shay'in. Eh, menene wafaka? Akwai wawun ku kai ka kirkira kuma ya fi kama, ya yi kama da wafaka dai. Wa kana fihi tashayyu'un, da ni ban duba ba, zai fi kama da ifuqu din na ce wafaqal mu'tazila. To amma dai ga abin da aka rubuta, ya yi muwafaka da mu'tazilawa fi shay'in, ma'ana yana da ra'ayin mu'tazilanci a ra'ayoyinsa. Wal ash'ariyya fi shay'in, ta wani ɓangaren ba ash'ari ne. Wa kana fihi tashayyu'u, akwai kuma nau'in shi'a shi'a tare da shi. Wa samma ashabahu bil muwahhidin, ana kiran ɗalibansa ko kuma gwamnatinsa muwahhidi. Wa man khalafahu bil mujassimi, wanda suka saba masa sun ce ke ce wasu mujassimawa, ma'ana imma majusawa wa imma masu jikinta Allah. Unzur Siyaru A'lamin Nubala. A ainihin kan da za mu samu wannan littafi, za mu samu wancan wurin. An gane ko? Waye ya ɗauka zai dubo mana gobe? Mai laburare, eh? Za ka dubo a waya ne, amma dai ka dubo dai kana so. Eh? Eh, ban ji ba.
Wannan lambobi ina nufin ne ko yana nufin shafuka?
Sai dai shafuka. Eh, sai dai shafuka, sai dai shafuka. Wani kuma Arkam ne zai dai sa mutum da ana bin Tomarra, ai ka gafili yake. Yaya mai laburare, kana ciki? Yawwa, to shikenan, gobe a zo mana maimakon wancan mu gyara da kanmu, mu tabbatar da abin da aka rubuta. Zai iya ganowa wannan. Ya zagaya ko bai zagaya ba? Bai zagaya ba, ya kashansa kenan. Wayan bagi an na'lama, ya kamata mu sani, an alqadi Iyad rahimahullahu kana muqarraban inda dawlatil muwahhidina. Da dai ɗan gaban goshi ne, makusanci ne a gwamnatin wa'annan ainihin Ibn Tomarrat din. Wa bazaga najamuhu indahu, tauraronsa ya yi haske a cikinsu. Waltaqa bi amirihim, ya samu haɗuwa da shugabansu. Walamma ta'aradat manzilatu ma'a asalin min usul al-aqida, lokacin da matsayinsa ya karo da asali daga asalolin aqida, tunda kan ba masu mai sai dai.